Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shine Mama Hanifa. Da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sana ku mana sharing. Garkuwa kashi na 14. Juyawa suka yi suka nufi cikin gari, shi kuwa Ba'ana da ido ya raka su a bayyane ya ce, "Zan ga ta yaya za ku zama garkuwan nata. Don na fahimci duk ba kwa son aurena da ita, to ko za ku zan yi zan kauyi maganin ku." Su kuwa ba su ma juyo ba ta kansa ba. Ita kuwa Aisha tana komawa ta samu Rafi'a ta dawo ta gyara musu komai na ɗakin su. To samun Rafi'a da ta yi ne yasa ta ɗan samu natsuwa. Ranar kam wani wuni ta suka yi suna hira, dare ma haka suka yi ta hira yaushe gamu. A rugar bani rugar kikan kenan nake nufi kuwa. Su ya gaini suna komawa suka tafi kiwo. Kamar dai yanda suka saba suka je kiwo lafiya suka dawo lafiya. Washe gari ranar Litinin, Saudiya. Sheik ne kwance bisa wani fitinannen gado ya yi luf cikin tattausan blanket, bacci yake ji. Ya sa gaba ɗaya jikinsa ya laƙwas sabida jiya a harami ya kwana ɗawafi. Shi yasa yana dawowa ya kwanta. Yanayin wayar shi ne na ba da ɗan sassanyen sautin. Wani irin ɗan gajeren tsaki ya ja ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Ya miƙa hannu kan bedside drawer glass da ke kusa da shi. Lalubo wayan ya yi tare da ɗan liƙa yatsansa kan gilashin wayar ya amsa kiran. Kana ya ɗau wayar bisa kunnensa. A hankali cikin muryar bacci ya ce, "Assalamu alaikum, Umaima." Murmushi Umaima ta yi cikin son ɗanyar ‘yar uwar tata ta ce, "Na'am Jazlan, ya aka yi?" Cikin muryar bacci ya kuma gyara kwanciya tare da cewa, "Umaima, baki amsa sallamar ba." Da sauri ta ce, "Afwan Jazlan, wa alaikas salam." Shiru yayi, ita kuwa murmushi ta yi tare da cewa, "Naji kamar bacci kake yi ko?" Murya can ƙasa ya ce, "Mm." Da sauri ta ce, "To yi baccin, sai ka tashi mun yi magana, na san a harami ka kwana." Da sauri ya ce, "No Umaima, gaya min menene," don shi a zaton shi ko akan ya Jafar ɗin shi ne. Ita kuwa Umaima cikin hikima ta ce, "Mhm, dama batun Jazra ne." Fuska ya kwaɓe kamar yana gabanta, cikin nuna ko in kula ya ce, "Menene kuma hakan?" Umaima kai ta jinjina don ta san arina. Cikin tsare gida ta ce, "Ina nufin Jazra yar yaya shi yaya Sitti, uncle ɗinmu Aliyu." Numfashin ya ɗan fidda cikin kusawa da zancen ya ce, "Ni ban san ta ba Umaima, zan yi bacci, kaina ciwo yake. Kin yarda in katse kiran? Please Umaima, kada ki ce mini a'a dan Allah." Murmushi ta, wato duk yanda mutum ke zaton Sheik ya wuce tunanin mai tunani. A hankali ta ce, "Kashe, Allah ya muku albarka." Da sauri ya ce, "Amin amin." Kana ya katse kiran. Hannu ya sa ya cusa wayan kasan filan shi. Kana ya gyara kwanciyar shi. A fili ya ce, "Ni ina zan kai mace? To me zan mata? Me zan yi ma da mace a rayuwata? Za kuna damuna da wata Jazra mai kuɗaɗɗen fuska." Daga nan ya limshe ido ya ci gaba da baccinsa. Haru da ke bakin ƙofar shigowa ne ya yi dariya, kana ya ce, "Mhm, zan san me za ka yi da ita. Ai ustaz, ai ba a gane macito sai miya ta ƙare. Dama kirarin ku ustazai kalilan iya shege kasiran, kirarin ku ustazai kalilan iya shege kasiran. Wai me zan yi da mace? Miskilancin ka ba." Daga nan ya koma da baya don dama Siti ce ta aiko shi ya kira mata Sheik ɗin akan ya zo ya ci abinci kafin ya bacci wai. Ko da ya koma sanarwa Siti cewa ya riga da ya yi baccin, sai suka zauna nan suka ci gaba da hirar tasu. A nan gida Najeriya kuwa, cikin rugar Kikan, tun da safe duk makiyayan garin suka tafi kiwonsu. Sosai kuwa suka shiga irin tsakiyar tsaunuka, wasu na nan, wasu na nan, wasu na can, suna dai hango juna saboda abin da ke da kiwo ba zai yiwu ba, saboda shi kiwo ba zai yiwu ba su zauna wuri ɗaya ba.
Dama sai in za su koma ne suke haɗuwa baki ɗayansu. Misalin ƙarfe 3:30 na yamma, duk kowa ya fara ɗan zagayawa cikin kwazazzaban da ke gefensu da yin ɗahara, yin alwala. Ya Gaini ne ya fara gangarawa cikin korin, babu sanda bare wuƙa a jikin shi, ko buta babu a hannun shi, don akwai ruwa a cikin kwarin da shi suke alwala. A hankali ya tsuguna ya yi buƙatarsa, kana ya dawo wurin da suke alwala ya tsuguna ya yi alwala. A hankali ya yunƙura ya tashi, ɗago kanshi da zai yayi daidai da wasu mutane da shigar hukuma, police. Da sauri ya miƙe tsaye yana ware hannun rigar shi da ya naɗe don yin alwala, tare da cewa, "Lafiya? Ku suwaye ne?" Ba su kula shi ba, suka yi kan shi gadan-gadan. Cikin dakiya ya ce, "Me hakan?" Still no response. Sai ya matso shi da suka ƙara yi. Cikin dakiya da jarumtar jinin Fulani ya gyara tsayuwar shi, yana bin su da ido ganin zagaye shi da suka yi fara yi. Da ido yake bin su, a zatonsa fyaɗe ne, a zatonsa faɗa ne, shi ya sanya bai gudu ba. Domin duk da yawansu bai karaya ba, don zuciyar gaskiya ce da shi, kana jinin Fulani ke yawo a jinin shi. Su kuwa mutanen na gaban shi ne ya ɗan fesa mishi wani abu mai kamar turare a fuskar shi. Da sauri ya sa hannun shi zai wai zai kare fuskar shi. Cikin dakiya da haɗa fuska ya haɗe ya buɗe baki ya ce, "Me kuka fesa mini?" Sai kuma kawai ya lu ya lumshe idanun shi ya faɗi nan kamar gawa. Da sauri biyu daga cikinsu suka ɗauke shi, tsallaka korin suka yi, suka je suka ajiye su cikin motar su da ke can bayan lamfon da ke bayan korin. So su biyun kuma komawa mafakarsu suka yi. A can wurin kiwon kuwa sai Sine ya ɗan kalli Gidi tare da cewa, "Bari in shiga mu yi alwala, in mun fito sai kai da Yaya Lado ku shiga, mu kuma mu tsare dabbobin namu gudun kada su shiga gonakin manoma." Kai Gidi ya gyaɗa mishi, daga nan ya gangara ya shiga cikin korin. Yanda suka yi da Gaini haka suka yi mishi shi ma. Gidi da Yaya Lado suna ta jira, shiru shiru ba motsin su. Ganin haka ne ya sa Gidi ya fara kiran su, "Ya sai ku fito mana, lokacin sallan fa na tafiya." Lado ne ya kalle shi cikin sanyi jiki ya ce, "Shiga ka kirawo su." To, ya ce, kana ya juya ya nufi cikin koren. Har ya je inda zai gangara ya shiga, sai kuma ya juyo ya kalli Yaya Lado cikin sanyi ya ce, "Yaya Lado, ka kula da dabbobin nan fa, kada su cutar da manoma, kaga kai ɗaya ka rage mai kula da su. Kada ka bari su yi nesa da kai." Limshe ido Yaya Lado ya yi, cikin wata sassanyen murya mai cike da rauni ya ce, "Za ku dawo ai, ku ɗin sai ku kula da su da kyau, in ya so ni sai in tafi." Kai ya gyaɗa tare da yi wa yayayen nashi murmushi ya shige cikin koren. Yana shiga ya fara dube-dube, babu su babu dalilin su. Cikin ciyawa da kwazazzaban ya fara leƙawa yana cewa, "Ya Gaini, ya Siyo, ga ya Gaini." Jin shiru babu amsar su bare motsin su ne ya sa shi ci gaba da waige-waige tare da cewa, "Ya Gaini, ina kuke ne? Ya Siyo, ina kuke? Ban gan ku ba, ku yi magana mana." Cikin fargaba ya leƙa nan ya leƙa can. Leƙe-leƙen wuraren da yake ganin mutum zai iya fakewa a wurin. Yana sunkuya cikin wani sunkurin kawai sai ya koma lu ya faɗa ta baya, saboda abin da suka fesa mishi ya sanya shi bacci. Daga nan suka ɗauke shi suka je suka sa shi cikin motar da aka saka sauran yayin nashi da suke kwance kamar gawawwaki. Tsaye suke jikin motar, yayin da biyu daga cikin da ke da uniform ɗin police officers kuma suna cikin motar da ita ma ta police ɗin ne. Ɗaya daga cikin mutum huɗu da ke gaban motar ne ya sa hannu ya rufe ƙofar, sannan ɗaya kuma ya kira waya cikin yaren Bacamanci ya ce, "Mun sace mutum biyar, uku yaran gidan Malam Liman ne, biyu daga cikin yaran gidan Alhaji Haru ne." Ɗan jim ya yi alamun karɓar umarni tsawon daƙiƙu 5, sannan ya katse kiran, kana ya juyo ya kalli sauran tare da cewa, "Ya ce ku tafi da su a cikin mota, ku wuce da su inda kuka shirya, mu kuma ya ce mu ɗan tsaya nan, yanzu zai yi wa shanun rugar Malam Liman kiraye da dogon fito. To in shanun suka nufi inda yake, ba mamaki wasu su biyo shanun daga cikin makiyayan, to ya ce idan sun biyo su mu kashe su. Kun san a tare suka sara, A tare suka sara mishi tare da busa siririn sigarin da ke hannunsu. Nan mutanen cikin motar suka ja suka tafi, su kuma saura mutum huɗu komawa mafarkarsu suka yi. Can cikin tunkurin dajin kuwa, Ba'ana ne zaune cikin taron matasan kabilar Bacama da akalla sun kai 10. Cikin kausasa murya da bada umarni ya ce, "Zan yi fito ɗaya zuwa uku cikin daƙiƙu 10, shanayen Malam Liman da Alhaji Haru da wasu za su bayyana a nan. Suna zuwa ku ja su ku fuskanci gabas ta ƙasar jihar Gombe, za ku ratsa kana ku nufi ƙasar Chadi daga can." Shiru ya ɗan tare da zuba musu idanu. Wani irin azzalumin murmushi ya cikin babbarci ya kalli biyu da ke kusa da shi, wanda 'yan ƙanwar Bukar ne, su bare bari ne. Cikin iza ya ce, "Kada ku kauda ido akan kowace gonar makiyayin da za ku wuce ta gaban shi. Ku shiga gonakin manoma ku yi kiwo a ciki. Idan manoma suna cikin gonakin, in sun muku magana ku kashe su, sannan ku gudu da dabbobin yankin wurin." Cikin barbancin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ba ana tsayuwa kiwon ba zai ja mana tsaiko ba, har cekiya ya riske mu ba tare da mun yi nisa ba." Murmushi ya yi mai cike da kwarjini, sumar kanshi ya shafa tare da cewa, Ba a hana ku kiwo duk gonakin manoma ba, haka ne zai jawo faɗa tsakanin makiyaya da manoman, daga haka sai ku gudu. Kaga nan mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, domin su mutanen duniya sun ɗauka duk wanda suka gani da dabbobi yana kiwo Bafulatani ne. San mutane sun kasa gane cewa ba sai Fulani kaɗai ke kiwo ba. Kaga mun tada faɗa, mun kwashi dabbobinsu, mun kashe su, mun gudu. Kuma in sun je kai ƙorafinsu ga hukuma a kama su ko a kora su ko a zage su, a ce su ke haddasa faɗa tsakaninsu da manoma, sun zama 'yan ta'adda a idon duniya, mun kwashe dukiyoyinsu. Dariya suka yi gabaki ɗayansu, kana suka sara mishi. Juyawa yayi ya fuskanci gabas, kana ya durƙusa ya zuba gwiwoyinsa duka biyu a ƙasa, ya tsayar yatsansa manuniya ta hannun hagu ya kafa a ƙasa, kana yatsansa ta hannun dama kuma ya toshe kunnen shi na dama. Da ƙarfi ya rufe idanun shi, kana ya tsuke bakinsa ya rinƙa zuro iska, wata zazzafar fito mai bala'in sauti. Su kuwa sauran duk rufe ido suka yi don jin fiton suke yi tamkar zai fasa musu dodon kunne. Shi kuwa Yaya Lado yana cikin kiwon shi kawai ya ga gaba ɗaya shanun sun juya sun fuskanci gabas, kana sun ɗaɗɗaga kunnuwansu sama, daga baya kuwa suna ta karkaɗa bindinansu. Cikin mamaki yake ratso tsakiyarsu, don in makiyayi ya ga dabbobi suna haka, ya san akwai abin da suka gani, ko mutum ko iska ko maciji ko dai wani abu na daban, to sukan yi wannan alamar don sanar da makiyayansu. So ganin haka ne ya sa Lado ya ƙara kutso kai cikinsu. Su kuwa dabbobin gaba ɗaya fiton da Ba'ana yake hurawa ne ya cika musu kunne. Ai fa a nan take suka nausa a guje suka fuskanci gabas da wani irin masifaffen gudu. Shanu da dawakai na gaba, tumaki da awaki na baya, hatta balbelin da ke cikinsu suna kiwo bin su suka yi. Cikin ƙarfi Yaya Lado ya wani irin ihun wanda da shi ne suke kiran dabbobinsu, amma ina, ba su juyo ba. Da gudu ya fara bin su, kana yana ihun neman taimako a wurin sauran makiyayansu. Amma da yake gudun dabba da na mutum ba ɗaya ba, sun mishi nisa mai tarin yawa. Hakanan shi kuma ya yi wa sauran makiyayan da ke biyo shi a guje su kawo mishi agaji ya musu nisa. Haka suka dinga gudu, suka rinka gudu. Waɗannan mutum huɗu da ke laɓe suka fito suka tare shi ba zato ba tsammani, kawai ya ji an burma mashi wuƙa. Juyowar da zai yi kuma ya ji an kuma burma mashi wuƙaƙe a karo a tako ta ko ta ina na jikinsa. A nan take ya faɗi babu rai. Su kuwa nan suka bi shanun da gudu. Ko da sauran makiyayan suka iso inda gawar Lado take, hankalinsu ya masifar tashi. Tabbas sun san babu masu yi masu wannan aikin sai Bacamawa. Bacama Ko hango ƙurar dabbobin basi ba. Hankalinsu ya yi mummunan tashi ganin gawar Lado, ga kuma tashin hankali da firgici rashin ganin su Gaini da Gidi da Sayo ba Manuni da Sale. Junaidu ne sauri ya kira mahaifinsu Alhaji Haru a waya ya sanar mishi halin da ake ciki. Wannan mummunan labari ya yi matuƙar firgita al'ummar Rugar Bani. A hankali kowa ya tashi. Hankalin kowa ya tashi, hankalin Baffa kuwa in yayi dubu to ya tashi. Kuka curcur yake yi da idanunsa. Junaina kam kuka da ihu har da birgima take yi tana cewa, "Wayo yaya Lado, Baffa, ku nemo min yaya Gaini na da yaya Seyo." Sai ta kuma fadawa jikin Ummi da take kuka tamkar ranta zai fita. Cikin kukan take cewa, "Ummi, ki ce wa Baffa su je su nemo mini yaya Gidi na. Kada su bari a kashe shi kamar yadda aka kashe yaya Hashimu da yaya Isa da kuma yaya Lado." Babu mai iya bata amsa a cikin wannan gidan duk da tarin makota da suka cika gidan. Suna zagaye da Inna wacce take a some tun da ta ji yaranta rai uku babu su, babu dalilin su. Ko gawarsu ba a gani ba, ga kuma mutuwar Lado wanda shine sa ta somewa. Faɗin tashin hankali da mutanen Rugar Kikan ke ciki ba zai taɓa misaltuwa ba, sai dai wanda duk mai imani zai iya kiyastawa a ran shi. A cikin gari kuwa tuni Ardo Yabani ya sa an yi shela. An yi taron gaggawa, kowa ya shirya za a shiga daji neman su Gainan, ko Allah zai sa a samo su. Haka matasa kusufa kusufa suka rinka kutsa kai cikin daji suna ratsa tsaunukan da kwazazzabai. Baffa kuwa da Ardo Yabani da Alhaji Haru da Alhaji Umaru ne da sauran dattawan rugarsu da na kewaye gawar Lado suka ɗauka suka dawo gida da ita da sauran shanayensu gaba ɗaya. Matasa kuma suka bazama neman su Gaini. Su kuwa sauran matasa majiya ƙarfi daji suka rinka ratsawa, amma babu ko da ƙurar dabbobin nan, bare alamun su Gaini, illa iyaka dai takalman su da suka tsinto. A Rugar Bani kuwa hankali na matuƙar tashe. Baffa ya tasa gawar Lado a gaba wacce sun yi mata wanka sun kimtsa ta cikin sutura kamar yadda shari'a ta tanadar. Kuka mai tsananin cin rai ne ya kwabce wa Baffa yana rungume da gawar. Inna ma da yanzu ta farfaɗo da kukanta farfaɗo, kuka take yi tamkar ranta zai bar gangan jikinta. Haka ma sauran matan makota Hinde da Binto ma kuka suke yi sosai a gidajensu saboda ɓacewar ya samarinsu. Dattawan ne suka yi ta bawa Baffa haƙuri da tausan zuciyar shi. Ganin dare yayi ne yasa aka ce dole a bar gawar ta yi kwanan kesu. Su Sule, Iro, Ado, Junaidu, Madu, Ari, Sani, Ibi, Ja'e, Ori, Bimbi da ma sauran samari majiya ƙarfi kuma kaf sun duk suna cikin daji. Haka suka kwana a can suna tafiya suna nema. Kafin gari ya waye wasu sun isa har jihar Taraba, wasu Gombe, wasu har Bauchi, wasu har cikin Iweri da mutum biyu na Taraba. Wasu sun tausa da nisa saboda in dai tafiya ce ba ta taɓa bawa Bafulatani tsoro ba, domin an yi itifaki duk ƙabilun duniya babu ƙabilar da ta kai ƙabilar Fulani saurin tafiya da jimirin doguwar tafiyar ƙafa ba bayan Larabawan da. Washe gari Litinin ɗin sauran dattawan garin suka sallaci Yaya Lado, kana suka zauna amsar gaisuwa suna kuma jin labarin inda yaransu suke. Ganin suna ta wahalar tafiya ba labari yasa Baffa ya ce su dawo, domin wannan abu addu'a ce kawai maganinsa. Sannan kuma wannan karan ba za su saurari masarautar Numan ba, gangami za su kai kukansu ga masarautar Joɗa wanda a cikinta ne garkuwan Fulanin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya yake. Da fari Ardo Yabani bai gamsu da hakan ba, sai Baffa ya yi mishi bayanin dole fa suna da buƙatar hukuma mai tsarki ta shiga tsakaninsu da ƙabilun Bacamawan nan. Kana dole maganar ta isa ga babban masarauta wacce za a miƙa maganar su ga ƙungiyar Tabital Pulaaku da kuma ƙungiyar Miyetti Allah. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa Nake cewa mu wuni lafiya.